الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. Alhamdulillah, yau muna wato 12, yau mun kai azumi na 12, sai mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, yau Lahadi 12 ga watan Rabiul Awwal 1447. Alhamdulillah. Na Wato Ramadan, watan Ramadan, muna watan Ramadan.
Ramadan, Rabiul Awwal.
Alhamdulillah, kamar yau muka fara. Allah ya sa mu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قال رب اجعل لي آية.
To muna cikin magana ta wato Annabi Zakariya. Sai qala rabba anna yakunu li gulamun wa qad balagani al-kibaru wa imra'ati aqir. Girma ya same shi lokacin yana da shekara 120, ita kuma tana da shekara 98. To sai Allah ya ce to lamarin ga ai haka yake. Allah yana aikata duk abin da ya so, kuma lokacin da ya so, kuma a yadda ya so. To shine sai wato to da ya ji abin wato iko ne na Allah, kuma Allah zai duk abin da yake so, duk abin da ya nufi shi zai kasance. To sai kuma abin ya zauna a zuciyarsa, sai ya yi bege, cewa yana begen ya ga abin da aka yi masa albishir da shi, amma ya zai san lokacin da zai zo? To shine ya ce ƙala, sai ya ce rabbi ij'al li aya, ya Ubangiji ka sa min wata alama ala hamli imra'ati, bisa wato cikin matata, wacce in ta yi ciki zan gane cewa ta yi ciki.
قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا.
Ramza. Ƙala, sai ai Allah ya ce shi ayatuka, ayatuka alaihi, a kansa, akan wato ka gane ta yi ciki, to ka Allah ta kalliman nasu, cewa ka kasa yi wa magana, ba za ka yi wa mutane magana ba, ai tamtani ka hannu min kalamihin, daga yi musu wato magana, bi khilafi zikrillahi, sabanin wato ambatan Allah, salasata ayyamin, har kwana 3, bilayali ha, da darajen ta yini uku da daren da darajen wato dararen yini, illa ramza, sai dai kawai ka riƙa ishara, wato ka riƙa nuni, amma ba za ka iya buɗe baki kai magana ba.
واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Wani ka ambaci Ubangijinka kasiran da yawa. Wasabbi, ai salli, kai sallah, bil ashi, a yammaci, wal ibkar, da safiya, ai awakhirin nahari, ƙarshen yini, wa awailihi, wato farkon sa.
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفيك وطهرك واصطفيك على نساء العالمين.
Ala nisa'il alamin. Ka tuna yayin da wato mala'ika wato suka ce wa Nana Maryam, ai mala'ikan nan ake nufi wato mala'ika Jibrilu. Ya Maryam, ya ce ya ke Maryam, hakika Allah dai ya zaɓe ki kuma ya tsarkake ki min masisir rijal, daga shafan mazaje. Wasdafaki, ya kuma zaɓe ki ala nisa'il alamin, bisa matan talikai, ai ahli zamanika, wato ahalin zamani, ahli zamaniki, wato zamanin, wato ahalin zamaninki, Ubangiji ya zaɓe ki a kansu, duk kin bi su gaba ɗaya.
طهرك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين.
Ai na yi shi.
نعم. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Ya Maryam, ya ke Maryam, hukunci, wato ki biyayya, ki bi Ubangiji da rabbi ki kai biyayya, ki yi biyayya ga Ubangiji. Wasu judi, kuma ki sajada, warka'i, kuma ki yi ruku'u ma'ar raki'in, tare da masu yin ruku'u, ai salli, ki yi sallah, ma'al musallina, tare da masu yin sallah.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك.
Wato zalika, wancanan ka abin ambato, min amru Zakariya, daga wato lamarin Zakariya wa Maryam da Nana Maryam, min anba'il gaibi, yana daga cikin abubuwa na gaibu, ai akhbar ma gaba, labaran abin da ya faku an ka gaburanka, wato wanda nuhihi muke wahayin sa ilaika, zuwa gare ka, ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم.
Ai ba ka nan inda suke, ba ka zamo a wajensu ba yayin da suka jefa alƙalmansu a cikin ruwa, ya tari suna yin ƙuri'a, liya zahara lahum ayyuhum yakulu Maryama, dan wato wanda zai waye a cikin su zai wato zai ɗauki renon Maryam din, liya zahara lahum, dan ya bayyana gare su.
وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Iz yahtasimun, baka wajen su lokacin da suke jayayya, wato suke jayayya fi kafalatiha, a cikin renanta. Wata arifu zalika, balle ka san wannan, fatu biru bi, balle kuma ka ba da labari da shi. Wa inna ma arabtahu, kadai dai ka san shi ne min jahatil wahyi, da jihar wahayi da muka yi maka.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه.
Wai to ka tuna yayin da mala'iku suka ce wa, zato mala'ikun nan da an faɗe shi Jibril ake nufi. Sai ce ya Maryam, ya ke Maryam, inna Allah yubashshiruki, hakika Allah yana miki albishir bi kalimatin, da kalma, minhu, daga gare shi. Ai wato waladin da ismuhul masihu sunan
اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة.
Maryam wala kira sunansa abin shafa da albarka shine Isa ibn Maryam, dan Maryam. Haɗabaha, ya yi zance da ita bin nisbati, da dangana shi ne har zuwa gare ta, tambihan, dan faɗakarwa, ala anha, cewa dai shi dai annabi Isa taliduhu, na wanda za ta haife shi bila abin, ba tare da uba ba. Iz adatul rijali, domin adam mazaje, nisbatuhum ila abaihim, dangana su ake zuwa ga iyayensu. To zaki haife shi ba tare da uba ba, kuma wajihan, ai za jahin, ma'abucin alfarma ne fi duniya, a duniya, bin nubuwati, da annabta, wal akhirati, kuma ma'abucin alfarma ne a ranar lahira, bi shafa'ati, da ceto da zai yi, wa darajatul ula, darajoji kuma madaukaka.
ومن المقربين.
Yana daga cikin ababen kusantarwa inda Allah, a wajen Allah.
ويكلم الناس في المهد وكهلا.
Kuma zai riƙe wa wato mutane magana fil mahadi, yana cikin zanin goyo, ai ɗiblan, yana yaro, qabla waqtil kalam, tun kafin lokacin zancen nasa yi, wa kahala, kuma zai riƙa yin magana, yi musu magana yana wato gwarzo.
ومن الصالحين.
Kuma yana daga cikin mutane na gari.
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر.
Wajen ƙanar sai ta ce ya rabbi, ya Ubangiji, anna ya kuni li waladun, yaya ɗa zai kasance gare ni, walam yamsasni basharun, wato wani namiji bai kusance ni ba, fita zawujin, da aure, wala gairihi, wala waninsa.
قال كذلك الله يخلق ما يشاء.
Ma ya sha, sai ce ai haka abin yake, min halki waladin, daga haifar ɗa, minki, daga gare ki, bila abin, ba tare da uba ba. Allahu, Allah, ya khluqu, yana halittar, ma ya sha, wa abin da duk ya so.
إذا قضي أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Idan Ubangiji ya hukunta al'amari, ai arada khalqahu, ya nufi halittar su, fa inna ma yaqulu lahu, kadai ne zai ce da shi kun, kasance, fa yakunu, ai fa huwa yakunu, abin sai ya kasance.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Wa yu'allimuhu, ko kuma wa nu'allimuhu, wato zai yi wato sanar da shi alkitaba da ta wato rubutu, ai al-khatta, rubutu, wal hikmata, wato da hikima, wa Taurata, kuma zai koyar da shi at-taura, wal injila, da injila.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم.
Min rabbikum, kuma ya ce wannan ja'alahu, za mu sanya shi rasulan, manzo, ila bani Isra'ila, zuwa ga bani Isra'ila, wato fisiba, tun yana ƙarami, a cikin wato yana ƙarami, aw ba'dal bulugi, ko kuma za mu sanya shi bayan balagarsa. To shikenan, fana faka Jibril fi jarbi dar'iha, sai malaika Jibril ya busa a cikin aljihun rigarta, fa hamalat, kawai sai ta ɗauki ciki. Wa kana min amriha, wato sai wa kana min amriha kuma ma zukira, sai wato abin da aka ambata ya kasance daga lamarinta, sai dai ciki da shi kuma ta haife shi. Wato abin da wato cikin lamarinta aka faɗa a cikin suratul Maryam, shikenan sai ya kasance. Falamma ba asahullahu, yayin da Allah ya koshi ila bani Isra'ila, zuwa ga bani Isra'ila, qala lahu, sai ya ce da su inni rasulullahi ilaikum, ni manzo ne na Allah zuwa gare ku.
نعم.
Anni qajitukum, anni hakika dai ni bi anni cewa ni qajitukum, hakika na zo muku da ayatin, da aya, ay alamatin, alama, ala sidqi, bisa gaskiya na, min rabbi, bisa gaskiya ta, min rabbikum, daga ubangijin ku.
نعم. إني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه ويكون طائرا بإذن الله.
Illa to ni na zo muku da wato alama, wato a bisa gaskiya ta, Min rabbikum, daga Ubangijinku. Alama kuma hiya ita ce anni wa fi qira'atin wato bi kasr bil kasr ay inni istinafa, hakika ne cewa ni akhluqu lakum min ad-din, ai zan suranta muku wato halitta ka hay'at da kamar kamannin tsuntsu, wato min ad-din daga laka, ai misal surati, misalin surarsa. Wal kafu ismu maf'ulin, to fa anfuhu fihi, sai in busa a cikin sa, fa yakunu da'iran, sai zama ko da'iran ko da'iran, bi qira'atin da'iran, sai ya zama wato mai tumanya ya tashi bi iznillahi, da izinin Allah.
نعم. وأبرئ لكمها والأبرص بإذني. نعم. وأبرئ لكمها والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله.
Allahu akbar. To shikenan sai ya tashi da izinin Allah, ya bi rati da nufinsa. To fa halaka lahumul khafasha, wato sai halittar musu jemage, li'annahu dan shi jemage akmala ɗayari khalqan, ya fi dukkan wani tsuntsu cikar halitta. Fa kana ya diru, ya zama yana tashi sama, wahum yanzurunahu, suna kallon sa. Fa iza gaba an ayunihim, idan kuma ya faku gaburan ganin su, sakada sai ya haɗo mayitin yana matacce. To shikenan yana ya ce kuma ya ce da su cikin ayoyina wa ubri'ul akmaha, ina warkar da wato al akmaha makahu, ai allazi wulida, wanda aka haife shi a ama makaho. To shi wanda aka haife shi makaho shine akmahu. Shi kuma wanda larurar makanta ta same shi bayan kuma wani lokaci bayan da yana gani sunansa a ama makaho kenan. Eh, to shi ce to ina warkar da shi akmahu, domin wato shi akmahu shine wato mai wahalar warkarwa, galibi ma baya warkewa. Eh, wato wal abrasu, da wato mai cutar albaras, kusa bi zikir, an keɓance su su wa'annan da an bato, li'annahu ma, saboda cewa su da'a yayin wato cuta ce mai wahalar magani. Eh, tana da wahalar samun magani da shi akmahu da abrasu. Wa kana ba'suhu fi zamanin dibbi, shi kuma annabi Isa lokacin da aka aiko shi ya zama lokacin da ake gwaninta ne a harkar wato likitanci. Fa abra fi yawmin 50 alfan, a yini ɗaya sai ya warkar da mutum 50,000 bin du'a da yin addu'a, amma fa bi sharɗin imani, za ka warke amma da sharɗi za ka yi imani da Allah. Eh, ko huyil maute, ko ya ce kuma ina raya matattu bi iznillahi, da iznin Allah. Kararrahu ya maimaita shi li nafi tawahhumil uluhiyyati, dan ya kore wahamin wato allantaka fiye a cikin sa. Fa haya azara, sai ya raya azara, eh, sadiqan lahu, abokinsa ne, wa ibn al-ajuz, da dan wato wannan tsohuwa, wa ibnatul ashir, da dan ashir, fa ashu, wa'annan sai suka rayu, wa wulida lahum, har aka yi musu haihuwa. Wa Sam kuma shi ma ya kuma raya Sam ibn Nuhu, dan annabi Nuhu, shi kuma amma wa mata fil hali, da ya raya shi ya tashi a lokacin shi kuma sai ya mutu ya koma.
وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم.
Zan ina ba ku labari abin da kuke ci, wa ma tadakhirun, da abin da kuke koyewa, fi buyutikum, a cikin wato gidajenku, a daga a cikin abubuwan da ban gan shi ba. Fa kana yuhbiru shahsa, ya zama yana ba mutum labari bima akala, da abin da ya ci, ko bima ya akul, da kuma abin da zai ci ma nan gaba sai ya gaya masa.
إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Innal ayata, wallahi hakika aya ta kasance bi zalikal mazkur, cikin wancanan ka abin ambato, to ta aya ta kasance lakum gare ku in kuntum mu'minin, inda har kun zama mu'minai.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم.
Alaikum wa musaddiqan, kuma ni na zo muku musaddiqan, ina mai gaskatawa lima bai ne da abin da ya gabace ni, ai ma'ana qabli gabana, min at-taurati, daga at-taura. Wal uhilla lakum, zan halatta muku ba'd allazi hurima alaikum, shashi abin da aka haramta muku biha a cikin ta. To shikenan fa ahalla lahum samaka, sai ya halatta musu wato samaka, wato kifi, wa ɗayar da tsuntsu, ai wato mala wato sisata lahu, wato tsuntsun da dukkan wato abin da yake ba yi da ƙaya. Eh, to shikenan sai ya halatta musu su. Kila wani ƙaunin aka ce a halal jami'a, duk dai ya halatta musu su baki ɗaya. Eh, to da ya ce can ba'adal ladzi hurima alaikum, ya bi ma'ana ba'adu din a nan ma'anar ta kullu ce, mata ya ce bi ma'ana kullu shay'in, ma'ana kowane abu ya halatta musu. Wajitukum
وجئتكم بآية من ربكم.
Hakika na zo muku bi ayatin da aya daga ubangijin ku kararrahu da taki da dan takidi.
فاتقوا الله وأطيعون.
Ku ji tsoron Allah ku bi ni cikin abin da nake umarta ku da shi min tauhidillahi da kadaita Allah wa da'ati da biyayya gare shi.
إن الله ربي وربكم فاعبدوه.
Gudu hakika Allah shine Ubangiji na kuma ubangijin ku, ku bauta masa.
هذا صراط مستقيم.
Wannan wato abin da nake umarta ku da shi tafarki ne wato musu madaidaici. To da ya gaya musu haka fa kazzabu, sai suka sarrafantar da shi, walam yu'minu bihi, ba su imani da shi ba.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله.
Kufura qala man ansari ila Allah. To yayin da wato annabi Isa ya fahimci wato alkufura wato kafirci minhum daga gare su, wa aradu qatluhu kuma ya fahimci sun nufin za su kashe shi, qala sai ce man ansariya, waye mai taimako na, ai awani su waye wato wanda za su taimaka min, zahiban ni ina mai tafiya ila Allah zuwa ga Allah, ai li ansar dunihi li ansar dini li ansar dinahu, dan wato in taimaki addinin sa.
قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Muslimu, sai hawariyawa suka ce mu ne masu taimakon addinin Allah, ai a awan dini mataimaka addinin sa mu ne, wahum asfiya'u Isa, su ne tsarkakun annabi Isa, wa kuma awwal man amana bi, su ne farkon wanda suka yi imani da shi, wa kanu isnai ashara rajulan, sun zama su 12 ne, min al hawar daga hawar ne, huwal bayad shine fari al khalis tsarkake. Wakila wani ƙauna aka ce kanu qasalina, wato sun zama wato mawanka ne, yuhawwiruna siyaba, suna wanke wato fara kituba har ta fari kal, ay yubayyiduna, ma'ana suna wato faranta tuba an ba su wanki. Suka ce to amanna, mu dai za mu taimake ka kuma mun imani, ai wato saddaqana, mun ba da gaskiya billahi da Allah.
ربنا آمنا بما أنزلت واكتبنا مع الشاهدين.
Ai ban gane ba. Ai wurin ne ban gane ba. Sai suka ce amanna, ai saddaqana, mun imani billahi da Allah, wa shahad ka shaida ya Isa, ya kai Isa, bi anna muslimuna, mu dai mun miƙa wuya mun zama musulmi.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Ma'an shahidi suka ce ya Ubangijinmu, amanna, mun imani bima anzalta, da abin da ka sauka min injilin daga injila, wata ba'anar rasula, mun bi manzo Isa annabi Isa, faktubna, ka rubuta mu a shahidina, masu shaidawa laka gare ka bil wahdaniyati da kaɗaitaka, walin rasulika kuma ka shaida wato mu wato mun yi imani da rasulika da manzanka bisirki da ban gaskiya da shi. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce
ومكروا ومكر الله.
wa makaru, ai wato kafiran bani Isra'ila sun yi makirci, sun yi makirci bi Isa da annabi Isa, iz wakalu bihi man yaqtuluhu, domin sun wakilta wanda zai kashe shi, gilatan kisan giza, kisan gila. Wa makarallah, sai Allah ya saka musu da makircin su, ai ya saka musu bi an alqa shibha Isa, shine wato ya jefa wato kamannin shi annabi Isa alaman ƙasa da katlahu, bisa wanda ya nufin kashe shi. To da suka gan shi sai suka ga to ai ga Isa nan, to fa qatalu shi, sai suka kashe shi. Wa rafa'a Isa, Allah kuma sai ya ɗauki Isa ila sama'i zuwa ga sama.
والله خير الماكرين.
Wallahu Allah khairul makir, shine fiyayyen mai sakawa almakirai wato makircin su, ai a alamuhum shine masani bihi da shi.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا.
Kamaro domin shi Allah shine a alamuhum wanda ya fi su sani bihi da yadda zai saka musu makircin. Uzkur ka tuna iz qala Allah, yayin da Allah ya ce ya kai Isa, inni mutawaffi ga ni mai karɓar ka zan matar da kai, ai wato zan karɓe ka, wa rafi'uka zan ɗauke ka ilayya zuwa gare ni min duniya daga duniya, min gaira mutum ba tare da ka mutu ba, wa mudahhiruka kuma ni ina mai tsarkake ka, ai mubiduka ina mai nisantar da kai min allazina kafaru daga wanda suka yi kafirci, wa ja'ilul ladzina tabau kuma
وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة.
kafaru kiyama kuma zan zama mai sanya wa'anda suka yi biyayya gare ka, ai saddaku suka ba da gaskiya bin buwutuka da annabta min musulmin daga musulmai.
Wan nasara, wato daga nasara, to zan sanya su fawqa allazina kafaru, burbushin wanda suka kafirce bika da kai, humul yahudu, su ne Yahudawa, ai ya yu'allim, ai yu'allimunahum bil hujjati, wato ya ya'lamunahum, ko
Ya'launa.
Ha?
Ya'launa.
Ya alawnahum ko yawa, ya alawnahum, za su ɗaukake su bil hujjati da hujja, wa sayfi da takobi, ba mimi ko yawa, to shine magana.
ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Sun ma'aji ko liman kan me yasa wa na ya alamu ne yasa ko ai ma gyara ne ya launa no kai ma ya launa gyara ne. Summa ilayya marji'ukum, sannan makomarku tana gare ni, ba a hukumu zan hukunci, wato ba a hukumu zan hukunci bainakum tsakaninku, fi ma kuntum fihi takhtalifuna, cikin abin da kusance kuna saɓani a cikin sa, min amrin dini, daga lamarin addini.
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة.
Amma wa'anda suka kafirce zan musu azaba, azaba mai tsanani a duniya, bil qatl da kisa, wa sabi da riba cewa, wal jizya da saba jizya, wal akhirati, haka ma a lahira zan musu azaba bin nar da wuta.
وما لهم من ناصرين.
Ba su mataimaki wanda zai kare su minhu daga wannan azabar.
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فنوفيهم أجورهم.
Kaga wa'anda suka yi imani suka aikata aiki na gari, to za mu nuwa fihim ko yuwa fihim, Allah zai cika musu ladan su.
والله لا يحب الظالمين.
Ni Allah baya son azzalimai, ai ne musu ukuba. Ruwa ya rawaito annallaha, hakika Allah dai arsala ilaihi sahabatan, ya aiko masa wani girgije ne, farafa'atu sai ta ɗauke shi, fa ta'allaqat bi ummuhu, sai mahaifiyarsa ta rataye da ta kama shi ta riƙe shi, wa bakat, sai ta yi kuka, fa qala laha, sai ya ce da ita innal qiyamata tajma'una, ai wato alqiyama za ta hada mu da ke. Wa kana zalika Lailatul Qadr, wannan kuma ya kasance daren Lailatul Qadr ne aka yi bi Baitul Maqdis, a Baitul Maqdis. Wallahu salasun wa salasuna sanatan, yana shekara 33. Wa ashat ummuhu ba'dahu sitt sinina, mahaifiyar tasa ta rayu bayan ɗauke shi shekara 6. Warawar Shekhani, Buhari da Muslim sun lauto hadisin annahu, cewa shi dai Annabi Isa yanzu zai sauka qurba sa'ati, kusan tashin alkiyama, waya hukuma, zai kuma yin hukunci bi shari'ati nabiyina, da shari'a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa yaqtulu Dajjal, zai kashe Dajjal, wal khinzira da alhanzir, wa yaksiru salibi, zai karya wato salibi, wa yadu jizyata, kuma wato zai sanya zai sayar da jizya. Wa fi hadisi Muslimin, ya zo a cikin wato hadisin Muslim, annahu, cewa shi dai Annabi Isa in ya sauko, yamkusu, zai zauna a duniya saba sinina, shekara 7. Wa fi hadisin, ya zo kuma a cikin wani hadisi inda Abi Dawud da Tayalisi, wajen Abi Dawud da Tayalisi zai zauna 40 sanatan, zai zauna shekara 40. Wa ya tawaffa, sai kuma ya mutu, wato wai salla alaihi, wato shikenan za a yi sallah, a yi masa sallah, wato fa yuhtamalu, wato za a iya riya annal murada, wato abin dai da ake nufi annan wato majmu'u lubsihi fil ardi, wato jumla abin da zai zauna a doron ƙasa qabla raf'i, wato wa fi hadisin ya zo a cikin wani hadisi inda Abi Dawud da Tayalisi, a gun Abi Dawud da Tayalisi 40 sanatan ko zai zauna ne shekara 40, wato bayan wato ya dawo zai zauna shekara 40. Wa yi tofa a matar da shi, wa yi sallah alaihi, a masa sallah. Wa yi hutamalu anal murada, wato zai za a iya riya cewa abin ne nufi majmu'u lubsihi shine wato shekara 40, shine wato a tattare wato abin da zai zauna a duniya kenan. Za a iya fahimta cewa wato shekarunsa zai zama 40 kenan. Can ya tafi an ɗauke shi yana 33, da ya sauko kuma aka ba shi ya shekara 7, kagan haɗa shekara wato shekara 40 kenan. Wato ƙablar rafi, wato zai zama wato majmu'un abin da wato zai rayu kenan, wato ƙablar rafi tun gaban a ɗauke shi, wa ba'dahu da bayansa. Kafin a ɗauke shi da kuma dawowarsa shine ba'dar rafi, wato bayan an dawo da shi kenan ka haɗa to shine zai ba da shekara 40, ga 37 ga 7, ga 33 ga 7, To ya zama shekara 40 kenan.
نعم. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Wa zikrul Hakim zalikal mazkur wa sanaka abun ummato daga lamarin Isa muna karanta shi gare ka, aina usuhu, muna kissanta shi gare ka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, min al-ayati daga ayoyi, wato ai halin hali ne min al-ayati daga aina tuluhu, wato muna wato karanta shi, amiluhu ma fi zalika min ma'anar isharati, muna wato karanta shi gare ka, wa zikrul Hakim, da kuma wato ambato wanda yake mai hikima, al-muhkami, shine abin kyaucewa, shine alqur'ani.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم.
Hakika dai misalin Isa, ai ma sha'anin annabi Isa al-garib wanda yake wato mai bakuntarwa inda Allah a wajen Allah kama sal Adam, kamar Annabi Adam ne, ka annahu kai ka ce shine fi khalqihi cikin halittarsa min gairi abin ba tare da uba ba. Wa huwa min tashbihil garib, wannan yana daga cikin wato kamanta abin da yake bako bil agrab da wanda yake bakunta, da ya kuna aqdau da kasami dan ya zama shine mafi yanki wato zance daga mai husuma, wa awqaw fi nafsi mafi afkuwa kuma a cikin wato zuciya. Halakahu
خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
kun fayakun. To halakahu ai Allah ya halicci annabi Adam, eh, halakahu ai ya halicce shi min turabin, eh, a cikin daga turbaya, sun maƙala sannan sai shi ka kasance wato basharan mutum fa yakunu. To shikenan in ya ce da shi kun, eh, fa yakunu ai fa kana, sai ya kasance kawai. Wa kazalika Isa, haka nan ma shi ma annabi Isa qala lahu kun, Allah ce masa ya kasance min gaira abin ba tare da uba ba, fa kana, shi ma sai ya kasance.
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Gaskiya ta tabbata min rabbika daga wato Ubangijinka, ita ce amru Isa, lamarin annabi Isa. Fala takun, kakka kasance min al-mumtari da kana daga cikin ashayaki na masu kokonto.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم.
To shikenan, faman hajjaka duk wanda ya jayayya da kai, ai ma'ana jadalaka ya jayayya da kai, minan nasara daga nasara, fihi a cikin lamarin nan, min ba'd ma aka min ilimi, bayan abin da ya zo maka na daga ilimi da amrihi da lamarinsa, to fa qul lahum, ku ce musu ta'alu, ku zo, nadu abna'ana, za mu kirawo ƴaƴanmu wa abna'akum da ƴaƴanku su zo, wani sa'ana da matanmu, wani sa'akum da matanku, wa anfusana da kawunanmu, wa anfusakum da kawunanku. To fa najma'uhum, dukkan su sai mu tara su gaba ɗaya, summa nabtahil, sannan shi
ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
sai na sai mu kankan da kai, ai na tadarra'u, sai mu kankan da kai fi du'a a cikin addu'a. Fallaji Allah anatallahi, sai mu sanya tsinuwa Allah alal kazibi ne bisa maƙaryata, bi an naqula, shine za mu ce Allahumma ya Ubangiji il'anil kaziba, kal'anci maƙaryaci fi sha'ani Isa, a cikin sha'anin annabi Isa. Eh, in mu ne abin da muka aka yi mana wahayi muka faɗa ƙarya ne ba gaskiya ba ne, to shikenan mu za mu ɗauki wannan la'antar. Idan kuma ku ne kuke ƙarya to za ta hau kanku. Eh, to shikenan. Wa qad da'a sallallahu alaihi wa sallama wafdan Najran zalika. Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira jama'an Najrana lizalika saboda wannan mubahala. Lamma hajuhu, yayin da suka yi wato jayayya da shi biya a cikin sa, fa qalu, sai suka ce hatta nan zura fi amrina, za mu zo amma za mu tsaya za mu yi nazari cikin lamarinmu. Sun manati kan sannan mun duba sannan sai mu zo maka. Fa qala zura aihim, sai ma'abuta ra'ayinsu sai suka ce ala qad arabtum nubuwatahu, haƙiƙa kun san fa annabtarsa, wa annahu ma bahala qaumun nabiyya, wato lamarin da sha'anin ba wasu mutane da suka fito suka yi mubahala tsinenenuwa da wani annabi illa halaku, sai fa sun halaka. To fawa da uhu fawa da uhu fawaji uhu, wato ku nemi daidaitawa da shi, fawaji rajula, ku nemi sasantawa da wannan mutum. To shikenan wansarifu, ku juya ku tafi. Shikenan fa atahu, sai suka zo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kad haraja, shi kuma manzo Allah har ya riga ya fito, wa ma Abul Hasan wal Husain, sayyidina Hasan da Husain suna tare da shi, wa Fatima da Nana Fatima, wa Ali da Sayyidina Ali. Wa qala lahum, ya ce da su Iza da autu, idan na yi addu'a, fa aminu, ku ce amin. Shikenan fa abau an yula'inu, su wafdu Najran nan sai suka ki su zo a yi wato su zo a yi mula'anan nan da su. Wa salalu salahu, sai suka daidaita da manzo Allah alal jizyati bisa jizya. Rawahu Abu Nu'aym, Abu Nu'aym ne ya rawaito shi. Wa an Ibn Abbas, kuma ya zo daga Abdullahi dan Abbas, qala, manzo Allah ya ce law kharaja allazina yubahiluna, wato da wato waɗanda za su yi mubahala nan sun fito, to da raja'u, da sun koma gidansa, wala yajiduna malan wala ahlan, ba za su samu dukiyarsu ba da 'ya'yansu, duk za su halaka. Eh, waruya wato an rawaito da an ce law kharaju, da ma su sun fito wajen mubahala, latar duk da sun ƙone.
إن هذا لهو القصص الحق.
Inna hadha al-mazkur, haqiqa dai wannan abin da ake ambatan lahu al-qasas, shine labari al-haq wanda yake na gaskiya, allazi la shakka bi, wanda ba kokonto biya a cikin sa.
وما من إله إلا الله.
Ba abun bautawa da cancanta illa Allah, sai Allah.
وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Hakika dai Allah lahu al-aziz, shine magwayi a mulkin sa, hakimi mai kuma hikima cikin aikin sa.
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Bil mufsidin, in suka juya suka kauda kai an imani ga wurin imani, to hakika dai Allah masani ne da mabannata, ya san mabannata kuma zai saka musu wato duk abin su aikatawa. Wa bihi wad'u adh-dhahir mawdu' al-mudmari.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم.
Kul, ka ce ya kuma abota littafi, ma'ana Yahudu da Nasara, ku zo zuwa ga kalma wacce da mu da ku duk daidai ne, wato daidai ne, ai bi ma'ana mustawin amruna, lamarin mu daidai ne wato a cikinta, bainana tsakanin mu, bainakum tsakanin ku. Iya Allah na buda.
ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا.
A shine kan mu bauta a kowa sai Allah, eh, kan mu kuma tara wani abin bauta da shi.
ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله.
Min dunillah, kan shashin mu kirki shashi arbaban alloli min dunillahi, ko ba bayan Allah, kamar takhattumul ahbara, kamar yadda kuka riƙe al ahbar wa ruba, limaman ku da kuma malaman ku.
فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Muslimun, in suka juya ya aradu suka kauda kai an tauhidi ga buran tauhidi, to fa qulu, ku ce antum, fa qulu antum, ko ku faɗa lahum gare su, ku ce ishadu, ku shaida bi anna mu dai muslimuna, wato mun zama musulmi, mun zama masu miƙa wuya, ai muwahhiduna, mu masu kaɗaita Allah ne. Wannan zala aya ko mai zuwa ta sauka lamma qala yahudu, yayin da Yahuda suka ce Ibrahim yahudiyun, Annabi Ibrahim ba Yahudi ne, wani hannu ala dini, mu kuma muna bisa addinin Ibrahim. Wa qalat nasara, su kuma nasara suka ce a ai ba nasari ne, eh kaza, su ma suka faɗi irin abin da wato Yahuda suka faɗa. Sai Allah ya saukar da wannan aya ya ce
نعم. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده.
Ibrahima wal injilu illa min ba'di, ya ce ya kuma abuta littafi, me isa kuke jayayya a cikin lamarin Ibrahima, bisa amikum da riya wa ku annahu ala dinikum, cewa shi yana bisa addinin ku. Wa ma unzilat at-tauratu wal injil, ba saukar da at-taura da injila ba illa min ba'dihi, sai dai bayan sama, bi zamanin da zamani dawilin mai tsayi. Eh, wato sanda ma aka zo aka yi ku, kuka zo aka aiko muku ma wa'annan annabawan, to ai sannan ma Annabi Ibrahim din ma bai zo ba, amma kuke jayayya kuke cewa naku ne. Wannan Yahuda su ce nasu ne, Nasarawa ko su ce nasu ne. To kuma tsakaninsu akwai ma zamani wato mai tsayi. Eh, to ba da nuzulihi ma, bayan saukar su kuma, to shine hadisatul yahudiyyatu wan nasara wan nasraniyatu. Shikenan sai Yahudawa kuma da nasaranci su ne wato su kuma suka faru, wato bayan ma wato sai daga baya ma, eh, dan daga bayan an ɗauko shekaru daga zuwan Annabi Ibrahim tsakaninsu da wato kasan Annabi Musa aka fara yi. Eh, Annabi Musa ne ya fara zuwa, bayan ya tafi kuma aka samu Annabi Isa shine ya zo. To daga rasuwar Annabi Isa tafiyarsa zuwa kuma Annabi Ibrahim zamani ne wanda yake mai tsayi. Eh, duk an faɗi wato adadin shekarun. Eh, bai hazin bai faɗi shekaru ba. Na duba na shau bai faɗa ba. Ba ma nan ko? To bismillah mu je mu ga su karatu.
أفلا تعقلون؟
Shin ba za ku yi hankali ba ne?
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم.
Wato ba za ku yi hankali wato ku fahimci lana ƙaulikum ɓacin wato wani abin da kuke faɗa, wato ku fahimci abin da kuke faɗa ba wato ba ingantacce ba ne. Haɗin ta faɗakarwa ce ku dai ya haula ya ku wa'annan hajajtu fi ma lakum bihi ilm, kun yi wato jayayya cikin abin da kuke da ilimi a cikinsa. Eh, min amr Musa, daga lamarin Musa, wa Isa da Isa, wa za'amikum da kuma riyawa ku annakum cewa ku dai ala dinihi ma bisa addinin kuna bisa addinin su. Eh, to falima tuhajjuna?
ولم تحاجون فيما ليس لكم به علم؟
To me yasa kuma kuke jayayya cikin abin da ba ku da ilimi a kansa? Min sha'anin Ibrahim, daga sha'anin Annabi Ibrahim.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Tum la ta'lamu, haƙiƙa Allah dai shine ya san sha'anahu wato sha'aninsa. Wa antum ku la ta'lamun, ba ku sani, ma'ana ba ku san sha'aninsa ba. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce tabri'atan dan kubutarwa li Ibrahim ga Annabi Ibrahim.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا.
Yahud wala nasraniya, sai Allah ya ce Annabi Ibrahim bai zama ba Yahudi ba, bai zama ba Nasare ba.
ولكن كان حنيفا مسلما.
Hanifan muslima, shi dai ya zama addinin sa addini hanifi ne. Shi hanifi shine ma'ilan makarkashi an addini ga burin dukkan addinai kulle ha baki ɗayanta, ila addinin Qayyim, zuwa ga addini wato madaidaici, musliman ai muwahidan, shi mai kadaita Allah ne.
وما كان من المشركين.
Min mushriki, bai zama daga cikin mushrikai ba.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا.
Amanu inna awlan nas bi Ibrahim, wato mafi wato cancantan mutane da Annabi Ibrahim, eh ai haƙon mafi cancanta su lallazi na taɓa su ne waɗanda fa suka bi shi, eh fi zamani a zamaninsa, wa hadha nabiyyu, da wannan annabi Muhammad, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, eh wato limuwafaqatihi lahu, saboda dacewarsa lahu gare shi fi aksar shari'i, cikin mafi yawan shari'arsa, wallazina amanu, da kuma wa'anda suka yi imani min ummati daga al'ummarta, wa hum allazina yanbaghi an yaqulu nahnu ala dinihi, wato su ne wa'anda ya cancanta su ce mu muna bisa addinin Ibrahim, la antum, ba ku Yahudu da Nasara ba.
والله ولي المؤمنين.
Ni Allah shine majibancin mu'mine kuma shine mai taimakon su kuma shine zai kare su. Wannan zala aya mai zuwa ta sauka lamma da al-yahuda, wato lamma da al-yahudu mu'azan, yayin da Yahuda suka kirawo Mu'azu dan Jabal wa Huzaifa da Huzaifa bin Yamani wa Ammar da Ammar dan Yasir ila dinihim, zuwa ga addinin su.
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم.
Wato yanki na daga cikin ma'abuta littafi Yahudu da Nasara sun yi burin ina ma wato za su ɓatar da ku, ma'ana ku bar musulunci ku koma addinin su.
وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Illa anfusahum, ba kowa suke ɓatarwa ba sai dai kawunan su, da anna isma idlalihim, domin laifin wato ɓatarwar tasu alaihim akan su yake. Wal mu'minuna, mu'mine kuma la yuqiqunahum, ba za su bi su ba fiye a cikin sa, wa ma yash'uruna, su kuma ba sa sani bizalika da wannan.
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟
Antum tashhadu, ya kuma abuta littafi, me isa kuke kafirce da ayoyin Allah, shine alqur'ani almustamil mai tattara ala nati Muhammadin, yanzu kamar nan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa antum tashhaduna, ko kuma kuna shaida, ai ta'lamuna, kun san annahu haqqun, shi gaskiya ne.
الله عليه. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟
Wa antum ta'lamu, ya kuma abauta littafi, me isa kuke cuɗanya gaskiya da ƙarya, bit tahrifi da jirkita, wa tazwir da kuma wato ayi tazwirin ta, wato a canja ta, wa taktumuna alhaqa, kuma kuke ɓoye gaskiya, aina atan nabi, shine kamannin annabi da yake cikin littafin ku, antum ta'lamuna, ko kuma haƙiƙa kun san annahu haqqun, shi kuma gaskiya ne.
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Annal ladzina amanu lahum yarji'un. Wa qalat da'ifatu min ahli kitabi, wata jama'a daga cikin mabuta littafi, su ne wato Yahudawa, sun faɗa li ba'dihim ga shashin su, suke ce da su aminu, ku je ku yi imani billazi unzila, ku yi imani da abin da aka saukar allazina amanu, ga waɗanda suka yi imanin nan, ma'ana ku je ku yi imani da alqur'ani, wajhan nahari, farkon yini, ai ma'ana awwalu, farkon sa, Wa kufuru, kuma kafirce bihi da Qur'anin, akhirahu, ƙarshen sa. To shi ga la'allahum, ko su mu'minai, yarji'una, sa dawo an dinihim, ga wurin wannan addinin nasu. Ma'ana da farko ku je ku ce kun imani kun yadda, to kuma da yamma ta yi to sai ku je ku ce a'a, mu dai bayan mun shiga kuma mun duba mun ga abin da fa ba haka yake ba. Eh, to in kuka yi musu haka, to me yiwa ce la'allahum, ko su yarji'una, su mu'minai sa dawo an dinihim, ga wurin addinin nasu, iz yaquluna, yayin da za su ce ma raja'a ha'ula'i anhu, ai wa'annan ba su bar addinin namu sun koma ga gurin addinin ba, ba da duhulihim fihim, bayan shiga su fihi a cikin addinin su, wa hum ulu ilmin, alhali ga su ma abuta ilimi ne, to ba su bar addinin ba illa li ilmihim butlanhu, sai dai saboda sanin su bacin addinin. Wa qalu aidan, sai suka kuma faɗa ha'ila suka ce la tu'minu
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم.
da addinin ku, kar ku yi imani, ku ba da gaskiya, ku ba da gaskiya sai ga wanda ya bi, ma'ana ya dace da dinin ku, addinin ku.
قل إن الهدى هدى الله أن يؤتي أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم.
To shirya dai wato shirya ta Allah ce. Ƙara ta Allah, Allah ya ce ya faɗa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ka gaya musu kullahum, ka gaya musu ka ce hakika dai shirya ta Allah ce. Eh, allazi huwa al-islam, wa shine addinin musulunci, wa ma adabu, abin da ya wani ci musulunci dalalun, bata ne. Jumlar nan itiradi ce. Eh, an yi wuta a hadin misal ma utitu, a bawa wato in an a bawa wato ɗaya misalin abin da aka baku min alkitab, daga littafi da hikima da kuma wata daraja da falala. Eh, wa in wa anna wa inna wa inna maf'ula wa anna maf'ulun maf'ul tuminu, maf'uli ne na tuminu, aw al mustasna minhu, ko kuma wato mustasna ko kuma abin wato abin togewa minhu daga gare shi, aw al mustasna minhu ahadu, ko ahadun ɗin nan da ya ce an yuta ahadun, shi ahadun zai zama mustasna minhu. Eh, qaddima alaihi al mustasna, wato an gabatar da mustasna a kansa. Al ma'ana, ma'ana dai la tuqiru, kakku firci bi anna ahadan, cewa ɗaya yuta za a bashi zalika wannan illa liman tabi addinakum, sai dai wanda ya bi addinin ku. Eh, au bi an yuhajjukum, idan wato ci jayayya da ku, ai su mu'minai wato za su yi jayayya da ku, ya galibukum, su rinjaye ku, inda rabbikum, a wajen Ubangiji ku, yawmal qiyamati, wato ai ba za su yi jayayya da ku, ba za su yi jayayya da ku ba a wajen Ubangijinku yawmal qiyamati, ranar kiyama, kuma su yi nasara a kanku. Ai ba za su samu wannan ba, li'annakum, saboda cewa ku ne a sahu dina, ku ne mafi ingantar wato masu addini, addinin ku yafi nasu inganci.
قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء.
Ka ce musu haƙiƙa fadala tana ga ikon Allah, kuma yana ba da ita ga duk wanda ya so.
والله واسع عليم.
Allah wasi'u mai yalwa fallasa ne, wasi'u mai yalwa fallasa ne, kuma alimu, kuma masani ne.
يختص برحمته من يشاء.
Yana keɓar wanda ya so bi rahmatihi, da rahmarsa.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah dai ma'abocin farla ne alazim, mai girma.
ومن أهل الكتاب من إن تامنه بقنطير يوده إليك.
To yana daga cikin a cikin wato ne wa min ahlul kitabi, yana daga cikin ma'abuta littafi akwai wanda in ka amince masa bikin ɗarin da wato kuɗi mai yawa, biwajhihi, wato ka bashi ajiya ko ka bashi bashi, to zai dawo da shi zuwa gare ka. Li amanati, saboda amanarsa, ka Abdullahi bin Salam, kamar Abdullahi dan Salam, aw da'ahu rajulun alfan wa mi'atay uqiyatin zahaban, wato wani mutum ya bashi ajiyar wato uqiya 2,200, eh, fa addaha, ya dawo mu da ita ilaihi, zuwa gare shi, ya bashi kayansa. Wa minhum
ومنهم من إن تامنه بدينار لا يوده إليك إلا ما دمت عليه قائما.
kunta alaihi qa'ima. To a cikin da Yahudawan akwai wanda in ka amince masa bi dinari da dinari ɗaya, la yuwaddihi ilayka, ba zai dawo maka da shi ba, li khiyanati, saboda ha'incinsa, illa ma dumta alaihi qa'ima, sai dai wato ka dawwama wato a tsaye a kansa. La tufariqu, ba ka rabuwa da shi. Fa mata faraqtahu, duk sanda ka rabu da shi, an karahu, zai inkarin wannan dirhamin da dinarin da ka bashi. Ka Ka'ab ibn al-Ashrafi, kamar Ka'ab dan Ashrafi, istawda'ahu qurashiyun dinaran, wani qurashi ya bashi ajiyar dinari, fa jahadahu, sai yayi musun wannan, yayi musu cewa shi bai bashi ba.
ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل.
Zalika ai tarkul adai, barin bayan wannan, bi annan saboda cewa su kalu, saboda sun ce wato saboda kaulin, saboda faɗin su suka ce laysa alaina fil ummiyina, babu wato tabarki da na gare mu alaina akan mu fil ummiyina a cikin ummiyai, ai al-arab larabawa, ai babu wato ismu, babu laifi listihlalihim zulmu man halafa dinahum, saboda sun halatta duk wanda ya saba addinin su, in aka yi masa wani abu na cuta, to wannan cuta halacci, eh to tunda ya saba addinin su. Wa nasabuhu, kuma suka dangana shi da wa nasabuhu ilaihi ta'ala, sun suka dangana wannan zuwa ga Allah ta'ala. To sai Allah ta'ala sai ya ce
ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Suna faɗar ƙarya suna dangana ta ga Allah fi nisbatu zalika, cikin dangana wannan ilaihi zuwa gare shi, wa hum ya'lamuna, su kuma sun san annahum kazibuna, su maƙaryata ne.
بل من أوفي بعهده واتقي فإن الله يحب المتقين.
Yuhibbul muttaqin. Bale lamarin haka yake, wato alaihim fihim sabilun, wato tafarki ya tabbata gare su fihim a cikin su. Man Aufa bi ahdihi, wanda duk ya cika wato da abin da aka amince masa alƙawarin sa, ai allazi ahada Allah alaihi, wanda wato yi wa Allah alƙawari a kansa, aw bi ahdillahi ilaihi, ko kuma da alƙawarin Allah ilaihi zuwa gare shi, min ada'il amanati, ne daga ba da amana, wa gairihi da waninsa, wattaqallaha, yi tsoron Allah, bi tarkil ma'asi, da barin sabo, wa amal da'at, da kuma yin aiki na biyayya, to fa inna Allah yuhibbul muttaqin, Allah yana sakawa masu tsoron sa. Bihi wa zahiri mudal mudmari ayyuhibuhum, wato yana son su, bi ma'ana yusibuhum, ma'ana yana wato saka musu.
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة، أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم.
Wannan kuma ta sauka a cikin Yahudawa ne, lamma baddalu na atan nabi, yayin da suka canja kamannin annabi a cikin attaura, eh wa ahadullahi, da kuma wato alƙawarin Allah ilaihim, wato zuwa gare su, wato sun canja kamannin wato kamannin wato duk sifofin manzon Allah, wato duk sifofin manzon Allah da aka faɗa a cikin attaura, to duk sai suka canja. Wata mata attaura ne sai gama sun cire shi baki ɗaya, ko kuma ta sauka ne fi man halafa kaji, cikin wanda ya rantsuwa yana mai ƙarya, fi da'awa, cikin da'awa, au fi bai'in, ko kuma cikin fi bai'in silatin, ko kuma cikin wajen yayi rantsuwa ne a cikin wato sai da wato waɗansu kaya. Sai Allah ya ce innal ladzina yashtaruna bi ahdillahi sama wa aymanihim samanan qalilan, kaga waɗanda suke canja wato tamani kankani bi ahdillahi, wato da alƙawarin Allah, ilaihim zuwa gare su, bil imani, a cikin imani, bin nabi, da annabi sallallahu alaihi wasallam, wa da ila amana, da ba da amana, wa aymanihim, da rantsarantsan su, ai halifin rantsarantsan su, bihi, da shi ta'ala madauki, kasbi ne, suna masu ƙarya. To wanda suke canjawa wannan da wato tamani kalilan suke canja shi da shi min duniya, daga wato wannan abun duniya, to ulaika wancanan ka la khalaqa lahum, ba su da rabo, fil akhirati, a gidan lahira. Wala yukallimuhum Allah, Allah ba zai musu wato magana ba, gadaban alaihim, dan fushi alaihim akan su, wala yanzuru ilaihim, ba zai duba gare su ba, ayyar ramahum, ba zai musu rahama ba, yawmul qiyamati, ranar kiyama, wala yuzakkihim, kuma ba zai tsarkake su ba.
ولهم عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب.
Inna minhum, ne a cikin su akwai su a cikin Ahlul kitabi akwai jama'a, ai da'ifatun jama'a, ka Ka'ab bin Ashraf, kamar Ka'ab dan Ashraf, yalwuna alsinatuhum, suna karkatar da harsunan su, bil kitabi, wato da littafi, in za su yi karatun at-taura, ai ya'tifuna ha, suna kawo wato suna karkatar da wato harshen su, bi qira'atihi, da karatunsa, anil Munzali, wato gabarin yadda aka abin da aka saukar da shi, ba yadda aka saukar da shi suke karanta shi ba, ila ma harrafu, suna juyar da harshen su zuwa ga yadda wato abin da suka canja shi, min na'atin nabi, da kamar na annabi sallallahu alaihi wasallam, wa nahwi, da makamancin sa. To idan suka yi haka, sun yi haka ne da tahsibuhu, wato don ku zace shi, ai shi wannan wanda suka jirkita din, Dan ku zace shi min alkitabi, yana daga cikin wato littafin at-taura allazi anzalahu Allah, wanda Allah ya saukar da shi. To wa ma huwa min alkitabi, shi kuma wannan abin bai zama daga cikin littafi ba, bai zama cikin littafin at-taura ba, su suka canja shi.
ويقولون هو من عند الله.
Suna cewa ai shi abin da suka canja nan daga wajen Allah yake.
وما هو من عند الله.
Shi kuma ba daga wajen Allah yake ba.
ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Suna faɗar ƙarya suna dangana ta da Allah, wahum ya'lamuna annahum kazibuna, su kuma sun san cewa su maƙaryata ne.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوءة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله.
Na wannan zala kuma wannan ta sauka ne lamma ƙala nasara najrana, yayin da nasaran najrana suka ce inna Isa, shi annabi Isa amarahum ya umarce su an yattahizuhu rabban, su riƙe shi wato Ubangiji. Aulan ma talaba ba'dul muslimina sujuda lahu sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ta sauka ne yayin da wasu shashin musulmai suka nemi su yi manzo Allah sajada. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce ma kana dai Bashir, bai kamata ga wani mutum ba an yi ta hullahu kitaba, bayan Allah ya bashi littafi wal hukuma da annabta, ai alfahama hukuman nan fahimta da shari'a da shari'a, wannan buwa da kuma ya bashi wato annabta. To bayan wannan sun mai qul nasi, sannan sai kuma ya ce wa mutane kunu ibadan da ku zama bayina min dunillahi, kuma bayan Allah. Walakin
ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
walakin sai dai wato kunu ya qulu, walakin ya qulu, sai dai zai ce ne kunu ku kasance rabbaniyi, ma'ana rabbaniyi na ai ulama a malamai amili ne masu aiki da ilimin su, ai mansubun abin dangana ne ila rabbi zuwa ga rabbu shine Ubangiji, bi ziyarati alifin wa nunin tafhiman dan girmamawa, wato ku zamo rabbaniyai bima kuntum tu'allimuna, saboda abin da kuka zama kuna sanarwa, tu'allimuna bi tahfifi ta'lamuna wa tajdid ko tu'allimuna, ma kuntum ta'lamuna da abin da kuka sani, ko kuma ma kuntum tu'allimuna da abin da kuka sani kuna sanarwa, wato wa tashdidi kenan, wato ta'lamuna kun kace tahfifi kenan, ma kuntum ta'lamuna, wato abin da kuka sani na alkitaba littafi, ko kuma abin da kuke sanarwa na littafi, wa bima kuntum tadrusun da abin da kuka kasance ko kuna karantawa, ai bi sabab zalika saboda wannan, fa inna fa'idatahu haqiqati fa'idarsa an ta'lamu shine wato ku nemi sani ma'ana ku san shi. Wala amrukum
نعم. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا.
ba ba ci Ubangiji baya umarta ku, baya umarta ku an tattakhuzul mala'ikata, ku riƙi wato mala'iku wanda biyu da annabawa ku riƙe su arbaban alloli, kamar ta hazatul sa'ibatu, kamar yadda sa'ibawa sabi'awa suka riƙi mala'iku, wato suka ce shi wato mala'iku alloli ne, wal yahudu kamar kuma yadda Yahuda suka riƙi Uzairu, wan nasara kamar yadda ko su kuma nasara suka riƙi Isa suka ce Allah ne.
أيامركم بالكفر بعد إذا أنتم مسلمون؟
Shin zai umarce ku ne da ku kafirci bayan da kun zama ku musulmi ne? Ai la yan bagi lahu hadha, wannan bai kamata gare shi ba.
وإذا أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه.
Ina na to tunda is yayin da wato is ahadha Allahu misaqan nabiyina, yayin da Allah ya riƙe wato alƙawarin annabawa, lama bi fathil lam lil ibtida'i wa tawkidin lil ibtida'i wa tawkidin wa tawkidi ma'anar qasami allazi fi akhdhil misaqi, wato wa kasriha an kai mata kisra kuma lima kenan, muta'alliqatun bi akhdhi bi akhadha kenan, ya ce iz akhadha Allahu misaqa, wa ma din kuma ta zama mausuliya ce alal wajhain bisa fuska biyu, ai lallazi ataiku, ku tuna wato yayin da Allah ya riƙe alƙawarin ku daga abin da ya ba ku iyahu gare shi min kitabin daga littafi wa hikimatin da hikima, sun maja'akum, sannan kuma manzo ya zo muku yana mai gaskata abin da yake tare da ku min kitabin daga littafi wal hikimati da abin da yake cikin sa na hukunce hukunce, wa huwa Muhammadu, shi ne annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
To idan wato duk da na ba ku littafi kuma na tura ku, to ku bani alƙawarin cewa idan wannan annabi nawa ya zo, da tuminun bihi, za ku yi imani da shi, wa tansuruna, kuma za ku taimake shi. Jawabul qasam, wannan jawabul rantsuwan ne, ai ma'ana in wajen to jawabul qasam, jawabul rantsuwar, ma'ana za ku yi imani da shi, za ku taimake shi in adraktumuhu, idan wato kuka riske shi, ma'ana ya bayyana kuna nan kuna ci gaba da isar da manzanci, to da ya zo sai ku bar komai, sai ku koma kuma ku bi shi, kuma ku taimake shi. Wa umamuhum, al'ummatan annabawan baki ɗayan su, taba'un lahum, wato masu bi ne lahum gare su biya suka cikin wannan.
قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إسري؟
Mu izini. Shikenan, ƙala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce da su, a aqrartum, shin kun yi furci, kun yadda, wa akhadtum ala zalikum isri, wato kun riƙe alƙawari na, wato kun karɓi alƙawari na, ala zalikum, bisa wannan abin da na gaya muku, abin da muka yi da ku.
قالوا أقررنا.
Sai su ce eh, mun yadda, mun yadda da abin da muka daidaita da kai, mun yadda, mun karɓa, za mu bar abin da muke in ya zo.
قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Kun min shahidi. Sai Allah ta'ala ya ce to ku shaida ala anfusikum, bisa kawunan ku, wa atba'ikum, da mabiyanku, bi zalika, da wannan, wato ku sanar da mabiyanku, ko kuma ku shaida ku akan kanku, ku sanar da mabiyanku, ni kuma ina daga cikin masu shaida tare da ku, alaikum, akan ku, wa alaihim, da kuma kan jama'a ta ku.
فمن تولي بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Su ko wanda duk ya juya ya ba da baya ba da zalika, bayan wannan alƙawarin da aka kulla, to wancan su ne fasikai.
أفغير دين الله تبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها.
To yanzu wani addinin Allah kuke nema, billahi tabguna, kuma wata'i tabguna kenan, wala huwa aslama man fi samawati wal ard, duk wanda suke cikin samai da ƙasai duk sun miƙa wuya ga wannan addini, bila iba'in, ba da ƙi ba, ba da tirjiya ba. To duk domin shi wannan addinin shi za ku canja, shi wannan wani addinin kuke nema, wa karrara kuma
وله أسلم من في السماوات.
wala hu aslama ne shi ne da ya yi wannan.
نعم.
Man fi samawati wa man fil ardi an wa karha, wato duk sun bi shi, wato man fi samawati da wanda suke wato sammai, halittar sammai da ƙasai, dukkan su sun bi shi an bisa biyayya, wa karhan, da kuma bisa wanda kuma suka bi su ma akwai wanda suka bi su tilas bi sai da takobi, wa mu'ayanatin ma yarji'u ilaihi, da kuma ganin abin da wato addini zai koma zuwa gare shi, wato shine yake cewa to wannan addinin, wato wannan addinin Allah, wato yake cewa afa gairar dinin lahi tabbuna, wannan addinin Allah kuke so, wato kuke juyawa kuke so ku bari.
نعم. وإليه ترجعون.
Gare shi za a mai da ku, ta'i wal ya'i.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم.
Qul lahum, ka gaya musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai musu amanna, mun imani billahi da Allah, wa ma unzila alaina, da abin da aka saukar gare mu, wa ma unzila ala Ibrahim, da abin da aka saukar ga Ibrahim, wa Isma'il da Isma'ila, wa Ishaq da Ishaq, wa Yaqub da Yaqub, wa Asbab da 'ya'yansu, wato wa ma utiya Musa, da abin da aka ba Musa, wa Isa da Isa, wan nabiyuna, da annabawa, min rabbihim, da abin da aka ba ma annabawa daga ubangijinsu. La nufarriqu, ba ma
لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
lahu, wato ba ma bambancewa tsakanin ɗaya minhum daga cikin su bit tasdiqi, da gaskata wani, wa takzibi, da wato sarrafantar da wani. Mu kuma muslimuna, mun zama masu miƙa wuya ne da hukunci shi, ai mukhlisuna, masu ikhlasi ne fil ibadati, cikin bauta. Wannan aya mai zuwa kuma ta sauka fiman yartar da cikin wanda suka yi ridda, wala hiqabil kufari, kuma suka haɗu da kafirai.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Duk wanda ya ne ya nufi kuma ya nemi wani, wato wani musulunci, ya nemi wani musulunci zama shine addininsa, to falan yuqbala minhu, ba za a karɓi wannan addinin a wajensa ba.
Wa huwa fil akhirati min al khasirin, shi yana cikin tababu a ranar lahira. Limasirihi, saboda hukumunsa ila nar, zuwa ga wuta al mu'abbadati abattotarwa alaihi akan sa.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات.
Kaifa yahdillahu qawma, ai la yahdillahu qawma, Allah bai shirye da mutane ba wanda kafaru suka kafirci ba da imanin bayan imanin su, wa shahidu kuma suka shaida, ai wa shahadatun da shaidar su annar rasula, cewa manzo haƙƙun gaskiya ne. Wa qad ja'ahum al-bayyinatu, haqiqa wato hujjoji sun zo musu, az-zahiratu mabayyana, ala sidqin nabi, bisa gaskiyar annabi.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah baya shirye da mutanen da suke azzalumai, su ne kafirai.
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Ajma'i wancanan sakamakon su wato la'ana ta tabbata a kansu, la'ana Allah ta tabbata a kansu, wal mala'ikatu da mala'iku, wan nasu da mutane, ajma'i da baki ɗaya.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Wala hum yunzarun, su masu dawama ne fiha a cikin wannan tsinuwar, awin nar ko kuma za su dawama ne a cikin wuta, almadlul biha alaiha, ai la yukhaffafu anhum al'azabu, ba za a sauƙaƙa musu azaba ba, wala hum yunzaruna, kuma ba za a saurara musu ba.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Sai dai waɗanda suka tuba bayan wannan kuma suka gyara ayyukansu, wannan in suka yi haka, hakika Allah ne mai gafara ne gare su kuma mai jin kai ne bihim da su.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
Hum dallun, wannan kuma ta sauka ne a cikin Yahudawa. Allah ya ce kaga wanda suka kafirce da Isa ba da imanihim, bayan sun imani bi Musa da Annabi Musa, sun mazdadu kubra, sai kuma suka ƙara kafircewa bi Muhammadu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to lan tuqbala tawbatun, ba za a karɓi tuban su ba. Ai iza gargaru, idan suka kai halin gargara, aw matu ko kuma suka mutu kufaran suna wato kafirai, to ba za a karɓi tuban su ba. Ulaika wa ta'ala hum dalluna, su ne batattu.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به.
Eh, kaga wanda suka kafirce kuma suka mutu, wato suna wato matu suka mutu wa kufar suna kafirai, to falan yuqbala min ahadihim bil Allah zahaban, wato ba za a karɓi wato fansa daga gare su ba, wato ba za a karɓi gwargwadon wato cikin ƙasa baki ɗaya na dinari ba daga ɗayansu, ai miƙdaru gwargwadon ma ya abin da zai cika doron ƙasa zahaban da dinari, to ba za a karɓa a wajensu ba, wala wubtada, ko da sun yi fansa bihi da shi. Eh, udila al-fa'u fi khabari inna lisbi allazi bi shar'i wa izanan bi tasabbub adam al-qabul an al-maut ala al-kubri. Wannan yana sanar da rashin karɓar wato tubansu, wato idan suka mutu a kafirci, in dai sun mutu a kafirci ba za a karɓi tubansu ba. Dan tuba a duniya ake tuba, amma ya mutu a kafirci kuma ya je lahira, yanzu ne wani tuba a lahira? Ai ba wani tuba.
أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
In nasirin ulaika wancanan ka azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su, ba su da mataimaki, ai ma ni ina masu kare su minhu daga azabar. Alhamdulillah. Salatul fati uku.
صلاة الفاتحة.